Ya maulaya ya Ali, ya
Barkanmu da wannan lokaci. Za ku saurari taƙaitaccen tarihin Imam Ali alaihi salam daga tashar UT.
To bismillah ya ilahi, taimaka mini zan yi yaban Imam Ali, ya maulaya ya Ali. Yau baitukan na murna za mu ce da shi gunshi Imamuna Ali, ya maulaya ya.
Nasabarsa ta ɓangaren mahaifinsa Ali ɗan Abi Talib ɗan Imran, baffansa Annabi.
Mahaifiyarsa ita ce Fatima bintu Asad, Maƙuraishiya, kuma ita ce wadda ta kula da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da yana ƙarƙashin kulawar Abu Ɗalib.
Ƙabilarsa Ƙuraishawa Hashimawa.
Laƙabinsa Amirul Muminin, Sayyidul Muslimin, Imamul Muttaqin.
Haihuwarsa, an haife shi 13 ga watan Rajab, ɗakin Allah mai alfarma wato Ka'aba, shekara ta 23 kafin hijira.
Shekarar haihuwarsa, shekara 30 bayan shekarar hijira.
Adadin 'ya'yansa, masana tarihi sun yi jawabi akan 'ya'yansa 25 ne zuwa 30.
A ruwayoyi daban-daban, masana sun ce 'ya'yansa 36 ne, 18 daga cikinsu maza ne.
Amma 'ya'yansa da Sayyida Fatimatu Zahra huɗu ne, da Imam Hassan da Imam Husaini da Sayyida Zainab da Muhsin.
Sai matansa Fatimatu Zahra, Umama bin Zainab, Laila bin Mas'ud, Bani.
Maula bin Umair, Asma bin Ja'far, Asaba bin Rabi.
Tsawon rayuwarsa shekara 63. Farkon imamancinsa 28 ga watan Safar.
Tsawon imamancinsa shekara 30. Tarihin shahadarsa daren Juma'a 21 ga watan Ramadan.
Dalilin shahadarsa, Ibn Muljam, ɗaya daga cikin Khawarij, sakamakon sara da ya kai masa yana sallah a masallacin Kufa.
Nan muka kawo ƙarshen tarihin Imam Ali alaihi salam daga tashar UT Channel TV, tashar Sayyida Khadija.
Ku kasance da tashar UT Channel TV domin nishaɗantarwa, ilmantarwa.